To jama'a masu kallon mu, barka da kasancewa da mu a kashi na biyu na wannan tattaunawa, inda muke tattaunawa akan dokokin dambe da abubuwan da suke da muhimmanci waɗanda aka ɗauka na ganin cewa an tsaftace ita wannan sana'a ta dambe. Kamar wancan shiri da ya gabata, mun tsaya inda muke magana kan ɗan dambe idan ya yi laifi sai an ka dakatar da shi, to babu wani hurumi na ɗan jarida ko shi ya yi hira da 'yan jarida a tsawon wannan lokacin da yake under suspension, wanda shi Alhaji Shehu Fala mai hoto ya muna fashin baki, ya ba da shawara kuma. To sai mu shiga abin da ya shafi aikin ɗan jarida, wanda kuma ya shafi 'yan kallon su kansu, tun da kayan magana akan 'yan kallo ɗazu. Cewa shin ya kamata ma na farko a hana ma ɗan jarida magana da ɗan dambe idan ya yi laifi?
Ai ko inda aka yaƙi, irin can inda aka gurmurzun yaƙi, ɗan jarida yana da freedom ne ya zo shi magana, shi ɗauko labari, shi kawo.
Inda aka yaƙi.
Ko inda aka yaƙi ba a kashe ɗan jarida ga ƙa'ida, sai dai an yi zalunci. Saboda shi kamar manzo ne, zo ɗauki labarin waɗanda shi ga abin da ya faru don san da mutane abin da ya faru.
Gaskiya ne.
Sannan har shi ɗan damben da muka ƙara magana ɗazu, ai yanzu an kawo mutum hukunci, kotu ta yanke ma hukunci, kana dama ka ɗaga ka ce kotu ta gaba kuma ka zo can kai bayani.
Wannan gaskiya
Amma sai a kulle a yi ma hukunci ko ba ka magana, a dai gyara.
Cewa ɗan jarida dole sai ya yi rijista da gidajen dambe. Ko in ce duk in Facebook kake yi, in TikTok kake yi, in YouTube kake, in ɗan jarida kake na NTA ko RTV, to ya zama dole sai ka rijista da wannan gidan damben kafin ka je ka sake dasa kyamara ka ɗauki hoto.
ko rediyo,
Shine wannan doka ta gaba, akwai ta farko, akwai ta gaba. A wannan shin abin da nake so in gane, shi ɗan jarida, irin wagga doka ana sama ɗan jarida ita?
Ba shi da ita. Ɗan jarida bai da wata hukuma da ka cewa in ba hukumar da shika wa aiki ba sai ka azama ga zashi. Kuma kada su manta, waɗanga 'yan midiya ɗin, in ba da su ba, ba a sanin ma ana dambe gauri. Yanzu duk abin da an kai nan gidan ƙani na ɗan Tambuwal, in kana Amerika za ka ga manzan an tura sun tafi, an aika an tafi. Wanda ake a Kano, Misbah gidan Ɗaliti ya tura, wanda aka gidan Alzuma, ko ina sun tafi. Batun cewa sai an rijista, su suna da tsarin constitution na ƙasa bai tanadi wannan ba. To kuma bai kamata a yi dokar da za ta hau dokar ƙasa ba. A gane? Amma su 'yan jarida kan suna aiki ta su ƙungiya. Sai to da ƙungiya kamar da su masu dambe sun kai, masu gidajen dambe sun kai ta su ƙungiya. Su ma su yi ta, sai su dinga alaƙa tsakanin su.
Gaskiya ne.
Amma batun a ce wai baka aiki sai ka yi rijista, to wannan ma ba is unconstitutional.
Gaskiya ne.
Wallahi babu shiga tsarin dokar ƙasar Najeriya.
To sai gaba ta biyu ta ita wannan doka wadda nake so mutane su fahimta, cewa yanzu kamar idan an yi dambe ko kuma wani abu da ya shahi gidan dambe, kai kana ɗan jarida, ba a yarda ka yi hira da ɗan kallo ba, ya kawo ya yi magana kan wannan abun, ya ce ba a yi adalci ba ko a gyara kaza da kaza, ba a yadda ba sai da izinin mai gidan dambe. Shi zai baka izini ka je ka yi hirar nan ko ka yi. Ina son ka bambance mu mutane, saboda wata rigima ce an ka ɗauka daga nan Sokoto an ka je da ita wajen mitin ɗin nan, wadda mutane ya kamata su iya gane cewa ga abin da ka faruwa. Akwai criticism daban yake da defamation. Ya kamata mutane su iya bambance shin menene criticism da kuma defamation. Suna da bambanci.
Tabbas.
Saboda haka ka yi ma mutane bayani, shin ya cancanta idan mutum ya yi kuskure, ɗan kallo ko mai gidan dambe ko rafarin gidan dambe, ɗan kallo ya hito ga midiya ya faɗi ra'ayi ne akan wannan abu ko babu?
Wato irin wannan al'amuran ba shi ko yiwuwa. Ba a taɓa yi ne ba kowace ƙasa, kila in ba da irin ƙasa na ba da hauka ta san wa doka ko ci hankawar tsaye. Ɗan jarida bai da irin abu da aka sa mai a gida mai da dokoki. Gidan damben gafa don mutane an kai shi. Mutane kuma kowa na expressing abin da a ra'ayi ne. Amma in an samu matsala, misali, an zo an samu ana cewa ya taɓa ko bai taɓa ba. To a nan ɗan jarida na da ya kamata shi kama kai ne. Kada wasu zo ce ai kaza, shi wani ce ai kaza, ai kaza. Zan ba da misali guda. Damben garkuwan kurma da wata balangada fara damben ga wanda shi ya kai matsala da shi ƙanina da shi. Wallahi sallah muka ƙare, sai ni kunna ina kallon damben. Ni ce wallahi yaron bai taɓa ƙasa ba. Ya kata haka, amma wallahi bai taɓa ba. Ya ɗauka ya ce kai. Abin da ya so zama wata matsala tsakanina da shi. Ba don na kake da haka za a ga. Saboda haka ɗan jarida shi ma aiwan sai shi kuma shi kama kai ne. Kada shi duk abin da zai kawo hayaniya gidan nan shi kauce mai.
Gaskiya ne.
Amma freedom na ɗan kallo shi wa wuri wurin wasa aka ce. Kuma akwai yanci Dokar ƙasa ta baka dama ka faɗi abin da a ra'ayinka. To bai kamata a sa wannan doka ba. Wanda ka san ba dole na ɗan jarida je ya rijista da kowace ƙungiya ba. Ba dole ba ne kuma a ce wai bai hira da wani mutum, amma in hirar da ya kawo tashi hankali, shi ma bai kamata ya ta ba.
Gaskiya ne.
Domin me? Duk abin da zai kawo ta ya wurin wasa an ka ce ba faɗa ba. Bai kamata a ce a irin wannan hirar ba.
Eh, sai dai gaba ta gaba an ce dole ne in ka hira da dan kallo kila yayi wani Yayi wani
Kuma ƙarin wani abu kai. Kada a zarge su. Sa waɗanda abu kamar akwai zalunci ginin cikin lalura. Domin abu ya faru kowa na kallo ga hili. Idan wani faɗi ra'ayi ne, ai ga damben kowa na kallo. Kuma ya faɗi ra'ayi ne. Kai mai kallo in ba ɗibgi haka ba ka san abin da a daidai.
Ka san abin da
Ka ga ya taɓa ƙasa ko bai taɓa ba, kace ai taɓa ƙasa. To wallahi ƙarya ce.
Eh, tunda kuma irin ma ra'ayin nan an ba kowa dama ɓangare biyu, irin dan gurma da ya zo ya ce ai namu ya dafa, na wani ya dafa. Shi ma dan Jamus ya to ya kawo hujjoji ne ya ce wani bai dafa
Abin da matsala guda ɗaya, misali a ce ni dan Jamus nake. An yi irin wanda balaga da an tsaye wallahi a ga kaza take. To dole a ba kowane gehe yarin ka zo faɗi naka ra'ayi wa mishi waɗi.
Kowa ya faɗi ra'ayi ne.
Sai ka yi Kai mai kallo sai ka yi hukunci.
Sai kai hukunci da kanka.
Saboda haka dai ala ayi halin gyare-gyare suna akwai yan gyare-gyare ciki.
Eh, ta nan kuma idan ka yi misali irin yi hira da kai haka, sai ka faɗi wasu maganganu cewa ɗan Liti wuri kaza bai yi daidai ba, kaza kaza kaza. To ya zama wajibi shi ma ɗan Liti ka neme shi don ya kare kai ne kan waɗannan maganganun da ka yi.
To wane ya ce kaza.
To ana yi. Ana yi. Idan kai mai gidan dambe ka ga hira, ila Al'amin ya yi hira, sai tun kahin Al'amin ya waiwaye ka haka ɗaukan makanka hukunci cewa kai da wane zaka hira. Menene lahin ɗan jaridan nan?
Ban gane ba.
Yanzu ni ne hira da kai, sai ka caccaki ɗan Liti. Ni ina da niyyar in zo in ce to ka ji abubuwan da Shehu Fala ya ce, ni zaka mai da mai martani.
Sai shi ɗan Liti ya gane.
Sai ɗan Liti ya tsallake kawai sai je wurin Dimalan.
Ya yi kuskure.
Kuma ni ina nan kusa, ba wani gari nake ba.
Kai da ka ba labarin nan ka to nan ka walwale ta wurin.
Yawwa. To mutane su iya bambance abubuwan da ka faruwa.
Gaskiya, haka ne.
Idan kana so ka yi adalci, to idan Musbahu ya yi hira, an ka yi abin da to ka je wajen Musbahu.
Ɓata ma rai, aka ba daidai ba. Sai shi yawa.
Shi Musbahu shi ya san maganganun da an ka yi. Shi zai cewa ya ce kaza wuri kaza, ya ce kaza wuri kaza, ya ce kaza, mi ajaye ka.
Kwarai ƙwarai da Haka ya kamata.
Sai ka ba da ansa.
Wai mutum sai ga babu wannan wallahi.
To, tun da mun taɓa wannan, akwai wasu abubuwa guda biyu masu muhimmanci da nika son mu shiga kansu. Waɗanda misali mu shawarwari ya kamata mu ba da a matsayin mu na misali masu kallon dambe kuma muke da experience yau da kullum.
Na'am.
Alhaji Fala, me yasa dambe bai da tsayayyen dokoki? Ina nufin ina ce dokoki na cikin hili, musamman ɓangaren alƙalanci da kuma gasa. Bari in baka misali. Idan aka je Katsina, sai a ce idan an ka taka dambe, dan dambe bai da ikon yayi haka ya taɓa ƙasa, kila in ya taɓa an kashe shi.
Eh, da hannu taɓa ƙasa.
Eh, to kuma Kano suna iya cewa su wannan doka gare su Babu ta.
Babu ta.
Sai kaga wannan is contrary to wancan gida. Ga sunan dai dokoki kowa in an tashi daban. Bai kamata dambe a ce yana da doka guda ɗaya?
Shi ya kamata a kawo ta. Duk abin da aka yi Sokoto, shi aka yi Abuja, shi aka yi Kano, shi aka yi Lagos, haka da a zama guda.
Haka.
Kada a ce wangana nan, wangana nan, wangana ya kaza, wanga ya da kaza bai da kaza. Yanzu misali doka ka ba da misali cewa in dan dambe za a dambe, ai alzuma kamin hawa dambe sai aka yi gudu ya faɗi ƙasa, ya buga ƙasa ƙasa. Ba an buga ƙwallon fa ana sai ya taɓa ƙasa sannan ya tashi gaba da dambe.
Gaskiya ne.
Sai a ce an kashe shi?
A'a.
Ko taɓa ƙasa shi ɗebo shi shahun kulli ne a ce an kashe shi?
Kamar yadda ɗan taga ya kai.
To duka kaga wannan ba kamata yayi cikin dokokin da sun kai a sa kuma a sa shi haka nan dokokin da cikin To wannan ga wanda aka yi ne, idan ka taɓa ƙasa ba dai bugun da aka yi ba, ana da mila kawai kai haka nan.
Sai a yi doka wannan. Gaskiya ne.
Ko ana cikin ma ka ɗebo ƙasa ka sa kullin ka misali, to ko zai hana haka nan ko a tabbatar da haka nan, amma dai zama uniformly duk abin da aka yi ko da hili shi za a yi ko ina wuri guda.
Gaskiya ne.
Babban matsala ma da so baka gyara tun bara suka kiyarda shine ana da mai abu mutum shi faɗi so mame ya suma, bai iya tashi, bai san inda yake ba. Sai a ce wasu za a tada shi tsaye, a dinga taka mai ana ja mai gashi, wanda yake abin da ya kamata su yi doka wannan, kamar yadda aka cire sa zare da ciko, ka sa fulogo ko ka sa kusa ko ka sa wani abu, ya an kama mutum da wannan, a sa shi cikin doka, za a hukunta wanda ya abin shi ya kamata a ba wata 6. Mugu na wanda ka sa fulogo.
Wanda ya sa logo ba ya Yadda
Ko wani abu. Irin wannan ana ya bashi wata 6, ba alhi ba ne.
Haka.
Shi ta gidan Hussein shi numa an ga mana ya ƙarin wani dawo ka gane eh.
Gaskiya ne.
Amma da kuma an buga mutum ya faɗi lalace ya suma, to sai a tadda shi, ba tsaye zai tashi ba, a zaunar da shi ba, a kara mai guwa a aza shi, wani ya bayyana hannu da sauri, wani ya hurza mai ruwa, sai a samu kyalle rectangle a cikin gidan a riƙe haka, ana mai ana busa mai isa haka, nan da za ka ga dawo. Amma wurin taka da yawa ka tada ka gana gurmunta an take mai an ji mai kawa saboda wurin shegi ma ta makawa ja ma ka
Kwarai. Ko ana fisgar kan nan jiyojinka na lafiya da na hankali suna tabuwa.
Bala'i ya kai shi Bala'i ya kai shi ƙasa kuma ana mai. To wannan abu ya kamata su gyara wanda aka cire sa zare da ciko, a cire wannan ka'ida a mai da shi da mutum ya faɗi to a tada shi zane kawai, ba kunya ba ne. Ai tsaye shige bone ya kai shi faɗi ƙasa.
Gaskiya ne.
Sannan ka ce kuma a ƙasar da shi tsaye lauye kawo musu lauye ko tsaye ana ta dariya mallan.
Tunda na ga kamar a UFC da boxing nan, inda mutum ya faɗi nan kwance ake mai treatment har ya tashi.
Alhaji, ana modernizing abubuwa ko yaushe, ko yaushe ana modernizing. To sa wannan ya kamata su gyara a sashi in an ka buge mutum dai so ba shi ya faɗi ba, ya kina ƙoƙarin tashi a kama mai ta tsaye. In dai faɗi bai da rai so me, to kada a tar da shi tsaye, a zaunar da shi kawai, a kara shi da ƙawahuna, a baza a bayyana, a diba hanci ne akwai ƙasa ciki, a kakkaɓe Hausa, a wani mai ruwa, ana mai hitara, yanzu na zai dawo.
Yanzu zai dawo.
Amma sai a tada shi, a taka mai kawa, ana ja mai gashi, ana ta ina wannan bai ba. Su yan dambe sun sani, don su aka buguwa mu aka
Gaskiya ne, don kamar irin haka, kamar yanzu duk dokokin nan da aka yi, babu abin da yake kawo rigima ce ku ce irin alƙalancin wasa. Da kaji an yi rigima, kisa ne ba kisa ba ne, da kaga daga wajen alƙalanci ne duk aka ta samun irin wannan
Ai, alhamdulillah, tunda an samu ana zuwa a diba ba misali, kaga duk ba ci gaban a samu ba.
Ci gaba ne.
Dole ka sa kenan, tunda sannan mai negative ta ka ɗauka, sai an wanko dai a gani ya taɓa ko.
Sai an wanko, eh.
To yanzu da an diba ana sa a pause, a dawo baya a duba ya taɓa ko bai taɓa ba. To haka ayi gyare gyare.
Ko da ya kuke in yi wa rigimar ta taso, ya aka yi a magance ta?
Wallahi mu in ta taso irin wagga cewa aka abata sai gobe. Iyaka ka ce kai developing da daddare nan ka wanko shi, da an tuka kawo hoto gashi ya taɓa ƙasa. Ba irin yanzu na ba da kana iya amfani da kamera a ja hannu ya taɓa ƙasa ko a yi wani abu, duk ana yi. Amma wannan babu za ka yi da ka ɗauka ka ɗauka, in baka ɗauka daidai ba, bai yi ba. Idan analog ta karam za ka yi ka ɗauka, in kana da sauri ka ɗauka ka ja fim ko mu ɗauka mai tashi.
Gaskiya ne. Tun da kaga ko cikin dukan mutane su gana matsa, saboda ni na san cewa in an ka samu alƙalancin dambe mai kyawu, rigima sauka da Najeriya duk ta ƙare, ba a sake yin ta. Don ko ina ya zama ruwan dare. Yanzu misali sai ka ji mai gidan dambe, mai rafarin na busa wasa. Kila minti 1.5 cikin ukun da an kai ba su ƙare ba. Ana dambe sai ka ji mai gidan dambe ya ce busa a sha ruwa.
Busa a sha ruwa.
Shin ni na rasa gane, shin haƙƙi shi mai gidan dambe yana da iko ko wani abu ya ce a busa a sha ruwa?
Kuskure na. Yana ganin yana da power tun da shi a abin, amma kada su manta, referee's decision is the final.
Is a final.
Shi duk abin da referee ya busa shi na, kuma a daina muzanta referee. In an kai alƙali referee ya ba daidai ba, a zo a challenge cikin hili. Idan ya busa ya ba da kisa, kisa ya tabbata, sai a zo a duba na a gani. In an samu lahi sai a hukunta shi. Ai ko alƙalai shari'uwa ga ta mutane da aka ta waje ta ƙwarai, alƙali na yan ba daidai ba, a tai a kai shi can Law Reform Commission, a kira shi a ci mutunci ne, ko a yi dawo grade ne, ko a ɗauke da kotu a kai shi wani wuri.
Sai a hukunta
Saboda haka babu abin da babu, kowa na kuskure, referee na yan ba daidai ba, illa su ma su gyara. Kaga su ma ya kamata ya musu doka ta su kan su referee.
Su alƙalan wasa.
Duk wanda ya sa aka same da gangan yayin abu, shi ma ya kamata a dakatar shi wata 6. Shi da wata 6 ma.
Ya da wata 6 in ya kawo wani abu wanda zai kawo.
Ya kawo sai a da duk wani wallahi na kashe mutum saboda dambe.
Gaskiya ne.
Komai a bata dukiya, a bata rauka gidan dambe saboda abin da aka zo kuma kan wasa. So yana da kyau a yi gasa ga a yi masu referee ta su gasa waɗanda da dogon da aka kuma su ma a musu gyare-gyare, a gyara inda a daidai abin lawai kamar nishi duk abin da sha Yawa, a tabbatar da shi, wanda bai daidai kuma a tabbatar.
Wannan gaskiya ne. Ya shahi doka sai su Me ya saba ma dokar kasa sai su gyara.
Sannan more is important shine wallahi a sa doka ta fara dambe, lokacin fara dambe akalla minti 15 kamin lokacin sallah ko minti 10 a tsaya a ta yi sallah. Babu abin da da muhimmanci irin wannan. Mun sani dambe haramun na, amma muna da sha'awa da shi, wasan mu ta gargajiya. In ka je kai sallah da, amma sai a za cikin lahi ana ƙara lahi bisa wani lahi. Ka to kai haramun shi a gidan dambe, kuma a tsayin kuma ka lokacin sallah shi ka sallah cikin lokaci. To yana da kyau gaskiya su yi gyara ga kan ko wani gidan dambe inda musulmi na, to shi kwari shi taba shi tsare hakkin Allah.
To daga wanga lokaci ba a ɗai mai gidan dambe ko wani abu ya sake bacin ɗan dambe.
To lalle kam.
Eh, ka riƙe lasarika ko bayan fage ka ce mai zaka ci uba ne ko bura uba shi kaza da sauransu.
Shi babu
An ce wannan ita ma yanzu doka ce.
Ko babu wannan, ai ita ma doka ce ta Allah suka aza. Manzo Allah ya ce inna min akbaril kaba'ir an yal'ana rajul walidayhi. Daga cikin miyagun laifuka irin su zina, liwaɗi da shaidar zur, shine mutum ya ɓaci uba ne. Ce manzo Allah, mutum ya ɓaci uba ne. Yace wanda ya ɓaci uban wan ko ya ɓaci uba ta shi ko ya ɓaci ya rama da kun yi sharaka zunubi. So zunubi babu ruwan wai Allah wai magidan nan hake ko limami hake ko basaraki hake, duk wanda yayi zagi, mala'iku nan za su mutu abin da yi. Kuma kada ka ɓata din sai an san mai.
Gaskiya ne.
Sai an zo lara a san mai gare ka wala.
Wannan gaskiya ne. To daga nan za mu tsallaka magana ta gaba.
Na'am.
Alhaji Shehu Fala mai hoto, duk da dai Shagon Niga ya ce yana da magana. Ban sani ba ko za ka ba shi dama ne.
Bismillah, bismillah.
Amma ba sai ka tashi ba, ya matso ya yi maganar da zai kasance da kai. Kana iya ba shi waɗannan microphone din na jikinka.
Okay.
Sai magana da amma in ta sauka kan maudu'in da muke ba dama za mu ba shi yayi abin nan ba to.
Na'am, sai ba tun da zai ba abu kaɗan ne da mai bayani daga.
To.
Ni akan magana da ɗan ƙwara guda biyu da nake son in yi, mu especially game da 'yan kallo.
To.
Na ce na sa doka game da ɗan kallo. Ɗan kallo, kamar yadda Alhaji Shofala ya bayani tuntuni ma, ya yi bayani cewa su ne su akomi na raba ɗan dambe da ɗan kallo, ga hukuncin shi da sauransu da sauransu. To amma ni babban abin da nan nake da magana a nan shine, Duk wa'annan dokokin da aka tsaro akan ɗan dambe ne. Su wa'annan ƙungiyoyi waɗannan su ne masu gidajen dambe ko? Shi ɗan dambe idan aka zalunce shi, aka mai ba daidai ba, ina zai je kai ƙara?
Su ƙungiyar zai sake kai makara.
A'a, ba zai yi ba.
Eh, ah.
Bai yi ba.
To lalle Kai
Bai yi ba. Su su kawo, thank you, su su kawo ci gaba, amma yanke hukunci abu zai kuma a ce su ba. Ya za a yanke maka kanka hukunci? Yadda aka je aka yi mata rajista tun da an ce, to sai a je a hukumance a samu wata hukuma a ba ta dama na cewa idan dai har ɗan kallo an ɗan dambe an zalunce shi, yana da wata magana, zai iya kai mai gidan dambe can a bi mai hakki ne.
Eh,
Amma bai yiwa ni nasa nasa doka nan na karya.
To. Kuma ya kawo kanka
Kuma yi maka kai na hukunci.
Gaskiya.
Saboda dan dambe ba zamani ya ci gaba. Idan zan je in kai kara, ba da baki zan je in waɗi ba, akwai masu kyamara. In zagi na aka yi sun ɗauka, zan ɗauki wannan zagin zan je da shi a hukumance in kai. To kai za ka yi min hukunci, kai min ba daidai ba, kuma na ɗauki audio na kai ma na ce hukunci nake son kai min, ta yaya haka kai ya kasance?
To.
To nan ma akwai
Sannan babban matsala kuma guda still, Aminu, kun gama ta yanzu yanzu nan, ba da kisa. Ban san dalilin da zai sa an kawo da firi tsakiyar hiliyan aji, a ce wani ya bugi wani, kahin referee ya zo ya magana sai kisa ne, kisa ne, a zagaya, ko kuma wanda gaddama ta kare, kuma ba kisa ne ba, a cikin kahin referee ya yi wani motsi har an bayar da abin nan, har mai gidan dambe ya ci ya rido ya yake hukunci.
To.
Wanda yana daga cikin matsalolin da duk ke faruwa. Sannan duk gidan dambe daidai gwargwado yanzu duk kaga yana samun matsaloli, irin wayannan abubuwan ne.
Bad officiating.
Sosai.
To.
Wannan to ni dai shine abin da zan kara akai.
To mun gode, tashi ta heka. To madalla, ka ji maganar da yayi Alhaji Shehu Fala mai hoto.
Wannan gaskiya ne. Bai yiwa kai laifi kuma kafin ka wuce. Sai dai kila su zaɓi waɗanga su Alhaji Kashi Ankari.
Eh, su zama su ne masu yankan hukunci.
Su wannan namu, me sunan shi ne? Wanda ka ambata ɗazu.
Eh, ga Baba Gambo na yan kuzo da Alhaji Tanko da Magina.
Misali, yawa, a lokacin kowane gehe, na gehen kudu, gehen gurma da gehen Jamus, su uku da tijawa a samu da tijawa ne, ba a zalmai ba ne. To yan wa ɗan dambe abu da ba daidai ba, shi shekara su ga abin da an kai mai. Shi kuma shi contacting ƙungiyar nan, shi yi taking decision. Haka ya kamata.
Wannan gaskiya ne. To.
Gaskiya.
Dole ne sai an samu collaboration, sai an samu haɗin kai tsakanin ƙungiyar masu kallo da masu shirya dambe a
Dole dole wannan zuwa gwiwa.
Kowa sai ya tsaya ma aiki ne.
Tabbas.
Wannan shine abin da Shamsu ke ƙoƙarin ya To amma ina son mu samu lauya in yi tambaya wannan.
Ƙwarai, wannan gaskiya.
Shin ƙungiyoyin dambe promoters ne ko regulators? Masu gidajen dambe ai promoters ne.
Promoters ne gaskiya.
Wani hukunci na shari'a, doka da shari'a Hurumin su ne ko ba hurumin su bane?
Ba nasu na. Ba gaskiya.
So duk wani like wani mai yake da suna lauya ko masanin shari'a a wannan gaba wanda yake da amsar wannan tambaya, na ba shi dama, ga lambar waya nan. Zan ya kira, zan ba shi dama ko minti nawa yake so ya yi deliberating, ya yi ma mutane bayani cikakke akan shin suke da hukunci ko kuma akwai wata hukuma daban yadda ya kamata ta rinka yin hukunci akan laifuka.
Kwarai da gaske. Gaskiya akwai wani lauya da na so mun gani jiya na yake kotun ga ta bawa. Amma Allah zai kalle duk da muka siya kalla.
In ya samu dama za mu To.
Ka jiya Allah suka yi bugu ga nan ba nan sai ka kira kai mai bayani.
Sai ka kira kai bayani don Ko kuma in kana da sha'awa a tattauna da kai, to sai mu zo studio mu mu shiga maganar dambe da ake yi, wata magana da ta taso yanzu, Alhaji Shehu Fala.
Abinda shari'a ta tanada. Lokaci ka tona. Kwarai da Na'am.
Zan ba da misali wanda zai kama hankalin mutane, wanda mutane sun ka sani. Kama Garkuwar Cindo. Tun da kawo dai yanzu ina ga shi ɗaya ne ya kirarin cewa ba za ya sake yin dambe ba in ba na kuɗi ba. Ka fahimce ni? So hatta kai kamar yadda na ji ɗan Liti ya ce, don da ni dai ba ga bakin Garkuwar Cindo ne je ba, ka san kawa mutum adalci ka cewa Garkuwar Cindo na ya ce na ko kwaɓe ma riga yanzu bai sake yi in ba kuɗi an ka ba shi dambe ba.
Kwarai da gaske.
So wasu suna ganin ci gaban dambe a Najeriya ya kai ɗan dambe ya haka nan. Wasu suna ganin ci gaban da a dambe ya samu bai kai haka nan ba. A shi ɗan Litin yake tunanin cewa to da Ali Kanin Bello da Garkuwar Cindo yana tunanin kila ba zai sake kiran su su yi dambe ba saboda matasa yanzu da ke tasowa. Da ya sa musu 500,000 su yi dambe su biyu kacal. To ƙara ya sa ma wasu matasa masu tasowa su ma su amfana. Shin kafin mu taho ga gaba gaba ɗaya, a da me ke sa a sa ma dan dambe kuɗi, a ce damben kuɗi, dambe ya zama na kuɗi? Ana yin damben kuɗi tun can da?
Ana yi, ana yi.
Me ke kawo damben kuɗi?
Kuma Babban dalilin da ka kawo a yi damben kuɗi, buwaya ko shahara ta wani ɗan dambe. A zo ga hili shi buge kowa, shi gagari kowa. To akan zo aza kuɗi, a ce ga kuɗi nan gaba ne. Wanda ka zakwa shi Ƙarfi shi ɗauka.
Mai ƙarfi shi ɗauka. Haka ne.
A gane?
Me ta aka ce maka kaza ƙarfi ko?
Kaza ƙarfi.
Na'am.
Wasu ga kalangu aka aza kuɗin sai a zo ɗauka.
A sassoka kuɗi ga kalangu da yawa.
Ina tuna akwai 1979 ko 80.
Duk lokacin kana kallon dambe.
Akwai wani babban ɗan siyasa garin gaba da amata suna ne. Ya zo nan bayan NT da aka dambe gidan Alhaji Altan Balawa wari mai fata.
Na'am.
Ya aza kuɗi ma wanga da kaji na tambaye shi yanzu. Dan hulan dange.
Na'am.
Da wani mutumin ko waje ke yake kukan mata yake, amma da uwa makuna. Dogo na ƙato.
Na'am.
Sai kira shi ya ce mai ka taho. Ya ce mai kana iya kana da wanga. Ya ce wanga kai wallahi cin uba ne zani. Sai ya ce ya badu yan naira biyar biyar sannan bando guda ce mai ka gane su. In ka buge shi naka na.
Na'am.
Ya taya dai sai sa gaba dan hulan dange ya sa ba ka ce kira shi zaka ce kafin ce shi na da mulkin ce mai kai wallahi uba ne zan ci wancan ni bai Ya ce mai haka nan.
Shi ma. Ta.
Sai ɗauko kuɗin ga ce mai haka su naka na yan kuɗi ka buge shi.
Ta.
Wallahi an ka zaka an ka fara damben nan, damben gas, damben kuɗi kenan, ya aza musu kuɗi.
Ya za musu.
Sun ka taka kaka kaka makwacin na ya ɗauki uwar bugi ɗan hula daga kai. Ya sa wani magani kamar na iska haka ya burje wace. Ya lalabo shi ga abin gani. Wallahi dan hula ne cabo shi ya jawo shi dinga caccaka ta haka kasan fisin.
Inna lillahi.
Shina gagga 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 wallahi sai ya wungale. Wallahi mutumin da ya kama da sai da kai ƙasa. Ina bisa benci sai da faɗo ƙasa.
Inna lillahi wa inna
Ya kira ɗan hula ne ce an shi kuɗin ka. Shi katin banza na. An kai sai huska don wannan caccake mu huska ba kula shi kashe ba. Shi ne ba ta idanu da ya buge mai huska ya to an ka to da shi.
Shi ne ya ɓata idanu inda ba
Ya ce mishi ashe yaron gaba da kyau. Ya yi haka ya sha jini. Ya kuma ɗauko wani bando wallahi ya ce mai an shi do a ta sha magani. To an yi damben kuɗi irin wannan haka duk damben gasa na. Ana yin na Argungu shi ma na gasa na domin koyi aka azawa wanda ya ce a bashi koyi wani bai hada kujerar Maka. Duk ana azawa na amma dai
Dan dambe ya ce bai yi sai dambe.
A to wannan shi ci baya na ƙwarai. Saboda abin da ya kamata dan dambe wanda ya wannan magana ko mai niyyar yin ta sani. Duk da mai sana'a wanda a da shago budewa shiga a zo a ɗauki kaya a bashi kuɗi. Balle kai da baka ba ko a komi sai an buge ka ka ci abinci. Sannan bugun da za a yi ma shi ka sa wani ga sha kai ba kuɗi in ka kashe wani. To ka ce baka tubewa. To me ya ba mutane? Dan dambe mai samun kuɗi ga yan baka dambe shi alaka ce da kai. In ka ce baka yi mi ne maka?
Gaskiya ne.
Duk wanda ka son ko wallahi baka dambe bai zan ba kuɗi kullum. Amma in ka buge mutum ya huwaɗi bai ko sanda saka ɗauki kuɗi shi baka bai ko taɓa sai irin jin daɗin zai shi ɗauki kuɗi shi baka. Saboda haka komawa bana mutum ya ce bai dambe sai an aza mai kuɗi. Wallahi komawa bana ba ci gaba na ba.
Ba ci gaba ba ne.
Ko alama.
To shi mu yi magana shi Garkuwar Cindon da yawan nan ikirari da wasu wasu ire-ire ne. Duk da ni dai gaskiya na ga shi dai yawan yin dambe sai an bashi kuɗi. Ka fahimta? Akwai wasu waɗanda misali zarra su ko in ce kwalitin su ya kai su ce su ya kamata a riƙa ba kuɗi su dambe, ko kuma shi matsayi ne ya shahi na kowa yanzu.
Ni ce maka komawa bayana. Bari in baka misali. A kudu nan dai ban ce maka can sun ruwan babu wanda an ɗauka irin Yunus dan can Allah shiga haka mai.
Amin.
Da Jafaru Kura. Da Kallamun Wada. Da Kasim Mai Kasa. Da sauran irin su da suna da yawa. Ban cewa ga su har shagon mada misali.
Na'am.
Ai su lokaci kuma sun baza sun yi ƙoƙari. Amma ba su sai an ba su kuɗi su dambe ba. In ka dawo nan gehen mu. To kusa da su Abu Jirgi, su Lumu Tambuwal, su Muhammadu Raba Gadama dan Sanda, su Lawalin Kagara, su dan Tagaya, su shagon dan Tagaya din. Har zakkuwa dan shagon baban gida. Su sanusi na auta arewa. Akwai wanda taɓa cewa bai dambe sai an ba shi kuɗi. Ko ma nan gehen gulma da gundumi misali. Su Mamman Mai sun ruwan gulmari. Ka gane ko su babun dutsen mari, Ali Eh, har ta kawo ga su abun bahago, har ta kawo ga su shigar kwancin din.
Dutsen mari, eh.
Akwai wanda bai dambe sai an ba shi kuɗi. To wannan wani abu na sana'a kata haka son ka sai su aka ce baka sai su sai an to an saka dole ka sai su. Wa kake? Duk abin da haka yi an yi wanda ya wuce ka. Don billahi allazi la ilaha illa abin da san dan gurma ɗaya bai yi shi ba. Sani shekara ce na babu dan buge shi. Ya taɓa shekara ba buge shi ba shi.
A'a.
Bai taɓa shekara buge shi ba.
Sani dan gurma da kai gari ka ya garkuwar Cindo.
Wallahi ya shi. Mutane na illa abin da ya wuce sai a kama kallon abin da a gaban ka. Mu mun san kowa sani. Don wallahi sani duk wanda a dan jami'in gari ya kwanda baki shi sani. Amma wani mu wani kuɗi. Dan bene ko da fara gani Katsina gidan mene Katsina sai ko? Can uke bene. Neja.
Mina.
Mina. Ni gidan mene shi babu malangada shi an ka fara bugewa sannan da sahi ya rama ga wani ya koma buge wani. Ba wani ce wai ba zarumi ba ne. Amma dai wani abu na komawa baya dan bai ce wai bai dambe sai an bashi kuɗi. In zalunci gare ka ai wanda suka higa. Don na rantse da Allah da halicce ne sunan gundumi ya hana shi sau nawa ɗaukaka bari mutum ya samu motoci. Gundumi iya da halaka ka shi Allah ma kashi ka halala ya kai a yaranka.
To yana da tambaya daidai wa gaba. Da ana sa irin damben sarauta da damben mota da sauransu haka, kana ganin Sani dan gurma da yana yin tasirin da Garkuwar Cindo ya ga irin waɗanga?
Wucewa wuce wannan ma za shi wala. Wallahi
Ya dai fi Sani dan gurma da cin kyaututtuka ne amma dambe.
A bani bai da ko dambe Sani bai wala. Don cin duka kana cin duka. Ƙarfi wanda Sani ya shi ƙarfi wallahi.
Yana ƙwarai da gaske.
Ƙarfi wanda
Daɗewa ba a waɗi ma Sani na daɗewa.
Wallahi da Bala yaro da zauna Kaduna Lagos daɗewa da wallahi kana Sani ga na rantsi da Allah shekara ta 4 ko ma da har babu dan jami'in da buge shi.
ko Jamus ko gurma.
Na san an ai mai da kawa wanga ya shure wasiƙa daga lahira. Ya shure da kawa unexpected fama sai faɗi.
Ah, shin wasiƙan da ba kuɗi ba ne?
Ba kuɗi na.
To amma Jamus dai ba ku taɓa kashin Sani garin gaba.
A to ba mu kasai gaskiya, sai dai sun ka raga shi da wanga dan Malumfashi.
Garba dan Malumfashi ba.
Awo, amma dai a buge shi gaskiya ba wanda ya buge shi.
To
Ya kuma dan baban gida duk ya bugi ciki ne la ta faɗo. Yayi zufa zufa dan baban gida haka nan. To yanzu ɗauki kitsin dan baban gida. Ire ire ne da irin wanda yayi ƙoƙari garin yanzu ka ana wallahi ban san dan da aka so ba dan sai na ban san da wani jini ba garin.
Har shagon ta gai dan ta gai.
Allah bari.
Ba su kai shagon baban gida.
Ai shi wannan wani abu na Allah ba shi daban, ba marwaci ba ne. In yayi dambe ta gidan mu kuɗin da samu ajiya shi kai masa ba ni kaza shi ɗauki, in kace ba ni 500 ka ɗauki na dubu, wallahi bai ci aji. Ta haka Allah ɗauka shi ɗauka abin gani. Sannan ka dubi ɗan jikin da aka in ya kwada mu ƙato ƙalu sai an kwashe shi.
Wallahi gaskiya ne.
To shi ko ai ko shi ai ƙato na ai.
To.
So saboda haka dai komawa ba ne waɗannan mai ce bai dambe sai an bashi kuɗi. Wannan in suna gyara su gyara sana'a su.
Gaskiya ne.
Don ka aka cewa kallo kuma damben na aka so a gani. In ba ka dambe wani babu wani da kai.
Gaskiya ne. To mu shiga kan wanga magana dai. Idan ɗan dambe ga wanga ɓangare su ƙungiyoyin dambe idan suna son su gyara abu yayi kyawu. In ɗan dambe ce ba shi dambe sai na kuɗi. Ya kamata ƙungiya ta ɗauki nauyi ne yana ga gida.
Shi ba mata gidan ta yi. Shi tashi ba gidan nan kuma in towa zai can garin shi ba maka ne mota. In ya to shi shigo gidan nan kada shi biya ko 100 shi kalle dambe ko shi buga dambe. In ya ci a bashi kuɗi ya taya. In bai ci ba ko kuɗin abinci ka su bashi.
Wato dan dambe in ya ce bai sake dambe sai na kuɗi ko kuɗi abinci ka Kamar ga gani ne ga gida kila yana sa wasu 'yan dambe 'yan kallo su taho su ce a gawa ne can muna gani ne ga bidiyo sai yau mun ka gani.
Ko ka nan da bashi kuɗin abinci. Abinda a yamin ne kuɗin dambe ka so na kuɗin da ya kaso. Da ya zaka buga wanda ka buga na kasuwa.
Na'am.
Zaka wannan na kasuwa na inda suka na kasuwa na sai a ba su. Shi ko da zaka dambe kuɗi in ya ci kuɗi ne a bashi, in bai ci ba shi daga shi ta te. Allah ba shi sa'a.
To Alhaji Shehu Fala, mun gode da kai mana fashin baki kan waɗanga muhimman batutuwa. Sannan jama'a, inda kun ji mun yi kuskure, mu ba masu ne ba ne.
Kwarai da gaske.
To cikin mutunci da girmamawa mutum ya kira ya ce to ke dokan nan ka ji yadda take ba yadda ka faɗi ta ba. To wannan mu koyo shi ƙofa An shi gyara.
Shi dai ba mu an san mu an gyara.
A madadinka da duk waɗanda sun ka taimaka, ni Al'amin nake cewa kowa ya huta lahiya.
Assalamu alaikum.